A barkamu da wuni, barkamu da warhaka al'ummar duniya baki ɗaya. A suna wannan shiri namu shiri ne mai taken tarihin 'yan mazan jiya, wanda muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe, muke tattaunawa da yara matasa 'yan dambe, muke tattaunawa da masu gidajen dambe kama zuwa sifota da kuma 'yan dambe masu lokaci ire-iren waɗanda muke tare da su. A yau mun yi babban kamu, muna tare da wani shahararren ɗan dambe, waƙa ga bakin mu ta yi daɗi. Allah bai, muna tare da wa?
Eh?
Muna tare da wa?
Kana tare da Musulun.
Musulun wa?
Musulun Autan ɗan Digiri Duna ɗan Katsina.
A wani idan aka ce Musulun ba zai iya ganewa ba, ko kuma an ce Autan ɗan Digiri, a wani ɓangare kake buga wasa?
Ni ai ni ɓangaren kudu nake buga ma wasa.
Kana ɗaya daga cikin masu kare martaba kudu kenan.
Insha Allah, kuma kun sani ai, kana gani ai.
To gashi dai Allah ya kawo ka cikin garin Ogere. Kana buga wasa cikin garin Ogere. To kuma duniya ta ɗauka cewa ku kudawa ba ku da 'yan dambe, ba ku da gwanaye. Me ya gaskiya haka?
A ƙarya ne a cewa mu kudawa ba mu da gwanaye. Saboda aƙalla mu yanzu kudawa ina iya lissafa ma matasa abokanan mu haka irin mu da na ƙasa da mu ma waɗanda suke da zafi sama da mutum 10. Ka gane?
Na'am.
Dan duk wanda ya ce wai kudu, wai kudawa ba mu da mayaƙa, to wallahi zancen iska yake. Mu fa iyalan kura ne.
To duba da a lokacin da Ebola yana wasa, ya ce shi yana son ya daina wasa, to amma abun da yake hana hi ritaya a wasan shi shine kalubalen da yake hango ma kudu. Ina ganin cewa idan ya riga daina wasa, babu wani dan wasa wanda zai zo ya kare martaba kudu. Yana ganin duk yaƙi ya riga tun kare kudu shine zai yi tsaye ya tare shi. So kuma idan ya riga daina kuma babu wanda zai kare martaba kudu, kuma gashi an ga ya riga daina. So shi yasa duniya ta ce yanzu ba ku da sauran 'yan wasa masu shehu kunya.
In ji waye?
Duniya ke faɗi, ba ni ne faɗi ba.
Wannan duniya ƙarya take yi. To ga sanan, ga 'yan damben nan.
Kamar dawa dawa?
A ɓangaren kudu.
Kamar dawa dawa?
Yawwa, matasa kake so ai matasa.
A no, masu a'a, masu lokaci. Wasu suna cewa ai Na'am.
Yawwa, ina zuwa. Masu lokaci kace. Yawwa, na ɗaya muna da 'yan mage. Ibrahim 'yan mage ɗaya kenan. Muna da Sha'aban, kaga biyu kenan. Muna da Dogo Baran Dage, kaga uku kenan. Eh. Kana ji na?
Na ji.
To ga su ɗan butsallan dai, ga su nan dai bula arjin, yawwa, ga su nan.
To abinda duniya ke faɗi, duniya ta ce ta san da yar mage, an ce yar mage yana yi, sannan kuma an ce akwai Sha'aban, Sannan akwai Zazu.
Sha'aban.
Kusan duniya su yana ta ɗauka cewa 'yan wasa, ana cewa dai sauran dai kawai dai sai a hankali, saboda yan an gayyace ku wani gidan ma ku je ku yi wasa, su wa'annan guda ukun kawai da duniya ta sani su kaɗai suke zuwa, ku sauran ba za ku je ba.
Ba laifin mu bane. Akwai wata matsala da take faruwa guda ɗaya.
A ɓangaren kudu ko kuma a duniyar dambe?
A ɓangaren kudu. Amma ga sufotan mu.
Uwayen gidanku.
Yawwa. Saboda uwayen gidanmu, sufotan mu suna warewa, ka gane?
A so wani ba a son wani, ko me kake nufi?
Eh mana. Za su fidda mutum ɗaya su nuna ai shi su shi suke ra'ayi. To kaga kau ai bai kamata a ce akwai ga mu nan matasa ne mu masu kyau, masu dambe, kowa ya sani. To amma sai a tsintsi wasu wai a nuna su kaɗai su ake so, wai su ne masu lokaci. Kaga kau ya za a yi mu mu ji ƙarfi, eh?
To ba ka ganin ko biyayya wa'ancan wa'anda an ka ware ko biyayya sun ka yi fiye da ku?
A gaskiya.
Ko a cikin ɗiyan da ka haifa, wanda duk ya hima biyayya shi za ka fi so, ba ka ganin kila sun yi ku biyayya?
A'a, ni gaskiya tsakanina ga Allah, in dai biyayya ce, respect na ba manya haka.
Girman su.
Girman su. Ni yan kallo su za su shaida. Na rantse da girman Allah da kake ji, ba na raina na sama da ni. Biyayya kuma ko ya kake ina yin ta. Da ka ga na ƙi ma biyayya, to kai ka so, wallahi wallahi.
A Musulun, an ce kuna jin tsoron yan damben Gurmaɗa.
Wa?
Yan damben kudu an ce suna jin tsoron yan damben Gurmaɗa.
Yan damben kudu suna tsoron Gurmaɗa? Haba, to Gurmaɗan me?
To ani duk duniya barka an gama, in dai na zo gari, in dai ga Guramaɗa, wallahi babu ruwana da jama'a. Saboda Guramaɗa suna wai cewa me kana cewa wai muna tsoron Guramaɗa. A ƙarya ne, babu wani Guramaɗan da ake jin tsoro a duniya. Ko kunu ne mutum shi ƙarshen Guramaɗa. To an mu Guramaɗa, mu da muka je har ƙasarsu, muka je muka ci su da yaƙi muka dawo.
Ƙasar su ina?
Birnin Kebbi.
Ka saba zuwa Birnin Kebbi?
Birnin Kebbi ne.
Ka je Birnin Kebbi?
Na je Birnin Kebbi. Birnin Kebbi na je su uku.
Da ka zo Birnin Kebbi, dawa dawa kai dambe?
Ni dan bar Bahagon Mai Takwasara.
Bahago koko dai shagon Bahagon Mai Takwasara?
Mai Takwasara.
Wanga wanda an ka sani?
Wanda ka sani.
Akwai kisa tsakanin ku ko babu?
Babu kisa, amma akwai rauni.
Shi ya rauni ko kai kai rauni?
Ya man raunin da har in mutu ban manta da shi. Ko nuna ma shi?
A ba sai ka nuna min ba, amma kenan ka ce Ka ce kun ci su da yaƙi.
In nuna ma shi.
To inda ka zo aka samu rauni, ai ko kaga su suka ci ka da ku da yaƙi.
To ai ba da shi kaɗai ne dan ba.
To da wa kuma?
Mun yi dambe da ya hayyan tarasa.
Akwai kisa ko kaka?
Eh, akwai kisa, ba na ƙarya.
Waye bige wani?
Ya buge ni. Kisa ɗaya.
Dawa kuma?
Eh.
Dawa kuma?
Sai suwaye, shagon auren tunga, sai wasu ƴan matasa ƙanin shagon auren tunga haka, sai wannan ƙanan garkocin da yake da suna, sai Manu.
Manu.
Na buge Manu a Birnin Kebbi.
Shagon auren tungafa?
Shagon auren tunga mai ƙarfi, mun yi damba da shi babu kisa, ƙaramin ya faɗa, ƙanin nashi. To waye Gurma?
Kun yi dambe da Bahagon Zayanu?
Bahagon Zayanu mun yi damba da shi.
Akwai kisa?
Damban mu ba kisa, damban mu biyar da shi.
Garkuwan Kurma fa?
Garkuwan Kurma ko yanzu ka duba ha gani.
Shi ya kashe ka kenan?
A kai ina, mun dai dan ba an yi cin kuna makwa, kowa ya ji kowa gaskiya. Bismillah. Eh, ga autan na Aisha wannan a shawo.
Ai ba a zo wurin ba.
To.
Autan na Aisha na ka saba iske Abuja. Kaka wasan ta kaya?
Ali, ni na zama mai me ake cewa ma, na zama mai ciwon ido, dan wallahi sai da na hana autan Aisha, autan na Aisha tubewa.
Kamar ya?
To saboda na addabe shi, bai ji daɗin zuwa na Abuja ba. Ai kana gani, ka hau YouTube ka gani.
To wai wasan naku yayi kaya?
Ni da autan na Aisha, ran da na je daga Lagos nan na tafi, ɓamɓarewa ya kira ni Maraba, za mu yi damben 100,000 da ni da ɗan Aliyu, ɗan Aliyu na Arewa.
Dan Alin ɗan shago.
Eh, ya sa mana damben 100,000. To sai Allah ya jarabce ni da rashin lafiya, na kwanta rashin lafiya, aka ɗaga damben nan, aka juya damben da ni da autan na Aisha.
A lokacin da ya irin watan nan 5 bai faɗi ba a gidan kenan?
Eh.
Lokacin da ya riƙe gidan.
Lokacin da ya riƙe gidan. Lokacin ai an tura mun kuɗi na je. Mun yi dambe da shi, mun yi dambe da shi, damben mu 15 da shi. Tun daga wannan damben bai ƙara A Maraba.
A Maraban Nyanya? Dambe 15.
Ka hau YouTube.
Akwai kisa ko babu kisa cikin wannan?
Eh. Akwai kisa.
Wa ya kashe wani?
Kana ji? Ni wannan kisas ni na faɗi, amma ina so ka hau YouTube, Musubahu Kano YouTube, ko Aliyu ɗan jarida, ko AA Funtuwa, ko Yusuf waye yake, za ka gani duk damban da ba a zagaya ba, kisan da ba a zagaya ta ba, ai ba za a ɗauke ta kisa ba. Mun yi damba da shi ran da na sauka Maraba, dambe na biyu mun yi damba da shi.
To amma
Eh, mun haɗu da shi, mun yi dambe, kawai sai na je na zame, babu naushi babu komai, na zauna na miƙe, kuma na ga ba a zagaye damben nan ba. Ɓamɓarewa ya ce babu kisa. Tun daga wannan lokacin na
Kai kanka ka ce ya kashe ka, kuma ka ce ba a zagaya ba.
Ya kashe ni, amma ba a zagaya ba.
To ka sani dai Kila ko dogon suma nan kai kafin ka dawo an riga an gama zagayawa.
Akwai YouTube, ka shiga ka gani.
A to ai tsaya hajiya.
Da ina faɗuwa ma na tashi, ya je yana gudu, ya shi ya buge ni, za a zagaya da shi, Labaran ya ce a wanga ba kisa ba ne.
Shi YouTube Ka san fa autan na Aisha a duniyar dambe a wannan lokacin fa ba Jamus ba kudu, duk wanda ya je ya riga ya faɗa wannan lokaci.
Eh, ba ƙarya ba ne. amma ban da
To kaga a wannan lokacin babu wani wanda zai cika ma autan na Aisha baki a cikin yan dambe a Marbanya.
Sai ni. Sai ni dan na rantse da girman Allah, abinda na ma'autan na Aisha, na rantse da Allah, a Maraban Nyanya ba kowa ya mai shi ba, ba dan damban da ya mai shi sai mutum ɗaya.
Shine waye?
Bahagon Autan Mamman.
Ba haka watan ma ya bai taɓa kashe autan na Aisha ba.
Amma ya ba shi wahala.
To wahala ai kuma wannan sana'ar taku ai duk wanda ya ta dole ya wahala.
To.
Mu koma ɓangaren Jamus. Ɓangaren Jamus kana da abokanin dambe sosai.
Bila adadin.
Wanda yake akwai waɗanda ake yi a nemi arziki, akwai waɗanda ake yi a ciyu sosai a kecere ni. Ɓangaren Jamus dawa dawa abokan damben ka cikin masu tasowa? Na san dai akwai Bahagon Autan Mamman.
A'a. Ba ma dambe.
Tsoro ne ka ji?
Tambaye ni dalili.
Tsoro ne ka ji?
Ƙanina ne.
Ai ana yi.
A'a.
Ana yi dawa da ƙane.
Bai yiwa.
Saboda me?
Ƙanina ne na jini da kake gani.
To ai sana'a ce. Sana'a akwai ta tsakanin wa da ƙane.
To ai bai isa ba, yaro na ne, ƙanina ne. Mun haɗa gari da shi. Mun haɗa gari da shi. Ko me zai sai ya zo gaba na ya tsugunna. Amma har gobe idan ya ce mun Musulun ɗaure, zan ɗaure mai dambe.
Garin ku ɗaya ne?
Garin mu ɗaya, na gaya maka eriyan mu ɗaya, ɗan uwana ne. Tare muka yi makaranta da shi.
To saurara.
Ina jin ka.
Yanzu ga ka cikin garin Ogere.
Ogere.
Ka ta sama kwana 30 kana dambe, kisa kake yi, baka taɓa faɗuwa ba kusu ɗaya. Yanzu kana jin kaddarta ƙungiyar Ogere ta ce ta samu kuɗi ₦100,000, Bahagon Autan Mamman ya zo ku yi mutu dambe, kana nuhin cewa kai sai dai ka ce ka ci girman kenan, ba za ku buga damben 100,000 ba?
Kai, ina ɗari fa ka ce.
Eh.
Ba wasa ba ce.
Ba za a yi ba.
Mi. Ai wallahi za a yi. Yau 100,000.
To inda duk ake damben 100,000, ai ya kamata a ce an yi dambe na kasuwa. Wani lokaci damben kasuwa yana kawo alkhairi fiye da damben Ina jin.
Ya haka ji. Idan muka yi dan kuka samu ƙungiyar Ogere ta sa mana damban 100,000. Ni da Bahago.
Na'am.
Bari ma amma gaya ma sunan shi, ni da Abu Yalo. 100,000 za mu yi dambe. Wallahi za mu yi dambe.
Ba za ka ci girman ka ba don da ka ci kanan ka ne?
A'a kai. To ai ka san me yasa na ce za mu yi dambe? 100,000n nan idan muka yi dambe da shi, eh, in ta yi kisa kaga yana da percentage, ina da percentage. In ba ta yi kisa ba, kai wannan damben ba zai taɓa yiwuwa ba gaskiya. Bai yiwuwa.
Sana'a ce fa.
Bai yiwuwa.
To mu koma ɓangaren Alasan. Kuna dambe da Alasan? Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda. Shi ai gana ake ɓangaren kudu gaba ɗaya kowa duk ya ciru mata ne na.
Ka san me nake so?
Ina sauraron ka.
Damben mu da Alhassan yanzu ka hau YouTube ka gani. Damben mu takwas da shi.
Kisa nawa?
0-0. Mai 0-0.
Bai taɓa kashe ka ba, kai ma ba taɓa kashe ka ba.
Bai taɓa bige ni ba, ban taɓa bige shi ba. Sai dai akwai abu guda ɗaya wanda duk in muka yi dambe da Alhassan sai ya mun rauni ga wannan hannun. Saboda ka san yaron mai ƙarfi ne.
Na'am.
Ni kuma na yadda in baka hannu ka zo mu haɗu duk girman ka duk ƙarfin ka. Amma in muka haɗu da shi gaskiya yana mun rauni. Hannuna na rauni a hannu. Nan.
Akwai Ramadan.
Mai wani faɗa.
Ramadan uban faɗa. Kuna dambe da Ramadan?
Muna dambe. Wallahi muna dambe. Amma shi ma damben tamu da shi ban san shi ɗin shi ma the same daga nan Isheri Kara.
Aka fara.
A'a, aka tura mun kuɗi in je Kaduna. Za mu yi dambe da wai Dogon Autan Ɗan Bunza. Ashe
Lokacin ma bai ansa suna Ramadan ba ke.
Eh, ashe a ya ansa suna Ramadan, amma Dogon Autan Ɗan Bunza Fiyalu ya ce mu.
Bai ma yanda za ka gane ba saboda yana ganin in ya gaya ma cewa Ramadan ba za ka je ba ko tsoro yake ji.
Ƙila to haka yake da tunani. To ka san menene? A lokacin kafin in zo Ramadan, ni Ramadan, ni na faɗa Ramadan yana ƙasa da ni.
Na'am.
Akwai lokacin da aka yi ina Kano.
Na'am.
Yana Kano, ba damben yake ba, mu ce damben. A koda yaushe yana tare da ni. Eh, kawai ina zaune kwatsam shiri sai na ji kiran.
Kiran waya.
Eh, kiran waya.
Na Umar Fiyalu.
Fiyalu ya kira ni.
Na'am.
To kai Musulun ka zo, na samu kuɗin ban 100,000 kai da wani Dogon Autan Ɗan Banza. Ya tura min kuɗin mota ranar da na je.
Na kawo gari, ina yaron na kawo gari, na ga gida ya ɗau ihu.
Shi Ramadan?
Shi Ramadan. To ban yi tunanin shi ba ne Dogon Autan Ɗan Bunzan.
A lokacin baka waye shi ba kenan.
In a ban san shi ake ce ma wai wai Dogon Autan Ɗan Bunza ba, ka gane?
Dogon Autan Mm.
Aka ɗauko kiɗan shi, Fiyalu ya ce Dogon Autan Ɗan Bunza, Ramadan a Baba Bube ne ma ya fara taro yaron, ya ɗauko kiɗan shi, sai Fiyalu sai Baba Bube ya ɗauko kiɗana. Yaron ya kalle ni, na kalle shi, na ga kai, ai a cire wata yarinta, a cire wani, wannan kuɗi ne.
Arziki za a samu.
Kuɗi ne yaron, ka gane?
Gaskiya.
Na ce kai, ɗaure mi dambe, mi dambe, amma farin ba an ci kutumar uba.
Ka ce ka sha wahala a wasan.
Mun sha wahala, mun sha wahala. Dan gaskiya dan ban ranar da muka yi damban da nan da shi, na wahala, ya wahala. Ni ya kamata a ce ban tuɓe ba washe gari, amma shi bai tuɓe ba. Gaskiya damban nan mun wahala. Dan bana ɗaya kenan. Na je Maraba.
Marabayan ya gidan ɓanɓarewa kenan.
Ehe.
No.
Na ga yaron nan fallon lokacin nan ma again shi ne fa kuɗi. Ina zuwa Maraba ba a kama ni, sai dai ni in kama shi, ka gane? Na je na ƙara kama shi, don mu uku da shi baki ɗaya a duniya, ka gane?
Ka taɓa kisa?
Ba ta taɓa kisa ba, amma fa ana wahala.
Daga baya sai mutunci ya shigo, ko kuma har gobe an haɗu ana yi?
Yanzu gaskiya har jibo aka haɗu sai an yi.
To amma a wata tattaunawa na ji Ramadan yana cewa shi ɓangaren kudu gaba ɗaya biyu ya riga ya tsallaka kowa, ya gama da kowa.
Ƙarya yake yi.
Yake cewa a ɓangaren kudu ba su da wani 'yan dambe. 'Yan damben da gare su, ya ce 'yan dambe biyu ne. Ya ce in dai aka riga aka ce Zazu, aka ce Sha'aban, su ne ke kare martabar kudu, kuma gaba ɗaya biyu ya riga ya gama da su. Ya ce
Ƙarya yake. Akwai Dogo na.
Dogo Baran Dage?
Yes.
An saba haɗuwa.
Bro, kisa uku ya mai. 3-2 ake. 3-2 ake.
To shi Ramadan ko ya manta ne lokacin nan Wurin haɗi.
Ya manta. Ƙarya yake, bai manta ba, munafunci ne. Kisa 3-2 ake.
Ramadan zai iya kallon wannan hira kuma kana cewa ƙarya ne.
Da shi nake. Ramadan, ƙarya kake ka ce wai kai Dogo Baran Dage kisa uku ya maka, kai mai biyu, kuma ka ce wai menene menene.
Mu koma ɓangaren Gurmaɗa. Ka san ɗan dambe.
Eh.
Ko ba ku ɓangare ɗaya. Akwai ɗan damben da idan aka bige shi ba ka jin daɗi. A ɓangaren Gurmaɗa, wani na abokinka ko kuma wanda kake so a rayuwanka, wanda yake kana jin baƙin ciki an kai dambe a bige shi?
Ɓangaren Gurmaɗa?
Eh.
Akwai shi.
Shine wa?
Shagon Yalo Ɗan Zuru.
Wanda aka ci yariyan dambe?
Yes.
Wato kana baƙin cikin da ya taka dambe a bige shi?
Gaskiya.
To saboda mi? Ya ma wani alkhairi ne, ko kuma ya ma wani gata, ko kuma wani mutunci ne tsakanin?
Gaskiya Shagon Yalo ya man halacci.
Wani iri kenan?
Ka san ai ya riga da fara da
Gaskiya ne.
Eh. To gaskiya da ina yaro, yawanci ana ɗan cuta ta haka. Gurmaɗa ne shi, bakude ne, amma ya ja ni a jikin shi sosai.
Ya nuna yana yanka.
Yana so na, bai bari na da wahala, bai bari na da komai. Yi gaskiya ni yanzu a ɓangaren Gurmaɗa dai, a Gurmaɗa dai shi kaɗai ne za a buge in ji ban ji daɗi ba gaskiya.
To mu je ɓangaren Jamus. Jamus wa? Wane ne ba ka son 'yan ita ka dambe shi faɗi?
Yanzu ɓangaren Jamus?
Na'am.
A masu lokaci yanzu koko?
A tun daga sama har ƙasa, waɗanda ke buga dambe.
Autan Ɗan Bunza.
Ba ka son shi faɗi. To saboda me?
Shi ma ya mun halarci.
Mai gidanka ne kenan.
Mai a gidana ne gaskiya. Autan Ɗan Bunza mai gidana ne.
Mu koma ɓangaren dambe Muslim.
Enjoy.
Wane kisa ne ka saba yi wanda har gobe idan ka tuna kana jin tausayin wanda kawwa wannan mummunan kisa? Ko Gurmaɗa ko Jamus?
Wanda in na tana da kisan.
Kana tausaya mai, irin kashin da ka yi mai ya baka tausayi.
Mutum huɗu.
Na wani ɓangare da wani ɓangare?
Da Jamus.
Da Gurmada.
Gurmada.
To, kawo mana sunansu.
Na ɗaya.